Da yake gaya mun hanyar da ya bi ya kira ni. Gaskiyar al'amari, zai yi wuya ɗan adam ya tsallake wannan abu. To ya kira, ina zaune kawai na ji kira ƙirrrr, ina ɗagawa na ji mutum ya maƙale murya. Ni ne Imamu Malik.
To.
Na ce wani Malik? Imamu Malik, wai Imamu Malik daga Bauchi.
To.
Na ce Bauchi, me ya faru ne? Sai ya ce kar ka ji tsoro. Na ce ah, ba zan ji tsoro ba, wane ne? Sai ya ce wai ka tuna wani ɗan tsoho da ya taɓa tsallaka titi, zai tsallaka titi da sanda ka kama shi kuka tsallaka titi? Na ce gaskiya na manta. Sai ya ce to ni ne. Ni aljani ne, na zo in saka ma abin da kai mu. Ni ba yake gaya haka. Na ce ka saka mu? Ce in saka ma. Na ce to alhamdulillah aljani. Sai yake gaya min a gurguje dai, wai zai bani taimako in je in gina masallaci, in gina makarantu, in gina rijiyoyi, har da cewa za ka yi tsakaninka da Allah ko ba za ka yi ba. Na ce wannan ai duk musulmi in yana da dukiya da arziki ai zai yi wannan abubuwa. To a ƙarshe dai ya ce wai in je in ɗauko akwati, ka ji ba? Ɗauko akwati, karanta Yasin, tofa ciki, ɗauko ruwan Zamzam, yayyafa, wai dala kake so, ɗana, wai ni ɗansa ne, ɗana ya maƙale murya, dala kake so ko rufi ko menene? Na ce ina son 'yan dubu dubu nake so. Ni ma sai na biye masa. Sai ya ce to wai a samo 'yan dubu dubun, wai a zuba a cikin akwatin.
To.
In an zuba su, to in an rufe akwatin an buɗe za su cika. Kana da ɗakin da za ka kori kowa ka shiga kai wuridi? Na ce ina da shi. To shiga. Na ce na shiga. Buɗe akwatu. Na ce na buɗe. Kalli gabas. Na ce na kalla. Sai ya ce karanta Yasin. Na ce na karanta. Tofa a ciki. Ɗebo dabino huɗu watsa. Na ce na watsa. Ina kuɗin? ‘Ya'yanmu sun tafi yawo. Na ce to Allah kawo su lafiya, gani nan dai ga akwati na buɗe ina jiran kuɗi. Ka fahimta ai? A can wato sai ce ina kuɗin da aka zuba a ciki? Ku bil'adama akwai ku da taurin kai wani lokacin. Ina ma magana, ina ma magana, ina kuɗin, ka tsaya kana min wani wasa wasa. Za mu hana ka wannan baiwar da za mu baka. Na ce Allah ya baka haƙuri aljani. Ai ga kuɗin nan. Sai ya ce akwai wani tauraron ɗan adam. A je sai an siyo tauraron ɗan adam da shi za mu yi aiki.
To.
Na ce aljani, menene tauraron ɗan adam? Sai ya ce gula gula empty emtal.
To.
Na ce menene haka? Ban sani ba. Sai ya ce ina ɗan abun nan da bil'adama suke ɗan yin magana?
To.
Na ce ban gane ba.
To kuma shi ya ake yake magana da ita?
Wai ɗan abun nan da bil'adama kuke magana, ɗan lambobin nan da ake ɗan zubawa.
To.
A je a siyo su. Na ce to, sai na faɗi sunan katukan. Na ce wannan kaza da kaza da ake sawa. Ya ce eh. Na ce to ba laifi. In ka je ka siyo. Na ce na siyo. A je ka siyo na 40,000.
Katin?
Eh, na katin na 40,000. Ma'ana kusurwa ɗaya na 10,000, wannan kusurwa na 10,000, wannan kusurwa na 10,000, wannan ma na 10,000. Wai to in ɗauko na ɓangaren dama in kankare, tuka-tukar in tara ta, in yayyafa da ruwan Zamzam in zuba a akwatin. Sannan in ɗauko lambobin zan karanto masa shi a gwada a gani.
Da ta karanto min har na 40,000.
Eh, sai na ce masa to shikenan. Sai na masa amfani, mu almajiran manzon Allah ne, musulmai. Muna an sa marka abu da hankali. Sai na ce masa to shikenan.
Wato ita dai shari'a ana so a auna ta da hankali.
Ai da hankali ake dubawa, ka sa ka nutsu. Ba wai ka je ka ɗauki kuɗi, duk da kafin ma mu zo bayani akan nan ba, ka ɗauki kuɗi ka narka wa wani haka nan kawai, kamar yadda muke ta ji ana ta kuka yanzu. Yana gaya min haka, sai na ce to, sai na karanto lambobi. 23126 kaza. Sai ya ce inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun. Sai ya ce ɗana, wannan lambobi baka sa su daidai ba. Ɗana, ka daina tsoro, saki jiki. Na ce na sa ma daidai mana. Sai ya ce za mu fasa. Na ce kar a fasa. Sai na ƙara bashi wata lambar ba daidai ba. Kai ni fa bana son haka. To haka dai a ƙarshe sai nake gaya masa, na ce to ai kai Imamu Malik, na biyo da kai ta nan ne don in ga ƙarshen abu.
Tun da ka fara yi min magana, na gane ƙarya kake yi. Azzalumi ne kai, za ka cuci al'umma da yawa haka. Aljani wa ya gaya maka kana magana za a ga aljani? Wa ya gaya ma ana ganin aljani zahiri?
To, wato ba a ganin aljani zahiri.
Ai ba wanda ya sai ga aljani zahiri, ba zai yiwu ba.
Sai dai a wata siffar.
Sai dai a wata siffar zai bayyana, zai zo a mace da gashi, zai zo dan Allah cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shi yana ganin ku, amma ku ba kwa ganin shi. Nace magana ta farko ma kenan in gaya maka. Aljanin da kake magana zai ɗauko kuɗi ya kawo min, wani nau'i ne na cikin aljanin? Wace masarauta yake? Ka san aljanin ma kai da kake min wannan magana? Ai shi aljani ne, shi wane ne? Malam Alhaji. Na ce ko Malam Ibrahim ne, ba Malam Alhaji ba. Haka dai na sai na rabu da shi, na masa nasihohi, muka rabu. To a nan tunda ni an kira ni an gani, kaga wataƙila wani ma an kira shi. Sai ka ji ai wani ya ce wai ya tura ₦500,000 a ce je ka gindin bola ka zuba. Wai aljani yana baka direction da waya. Kai kuma saboda san banza, duk wanda kaga an cuta, wai aljanin waya ya kira shi an cuce shi. To magana ta gaskiya, shi ma akwai zunzurutun kwaɗayi, in ya samu shi ma sata zai. Eh, tunda ni ma idan na nuna kwaɗayin nan, za a cika mun akwati da kuɗi. Kuma kar aka gaya wa kowa. To gaskiya wanda dai ya ce aljani ya kira shi a waya, galibi kawai 'yan walawala ne. In Allah ya ɗora su akan kashe kenan su ƙwace ma kuɗi.
To masu sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Aljani Halitta Allah ne, shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki Mai Soro yake mana fashin baƙi, yake mana bayani dangane da kashe ire-ire na aljanu da kuma yadda suke shiga jikin, suke shafar ɗan adam, da hanyoyin da ake bi ko da aljanin sun shafi ɗan adam ake addu'o'in.